Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za a ji cewa shugaba Trump na Amurka ya faɗaɗa kiransa na neman ƙasashe su taimaka wajen ƙwace iko da mashigin Hormuz da Iran ta datse, ciki har da gargaɗin NATO cewa ƙungiyar za ta gamu da mummunar makoma idan ƙasashenta suka ƙi taimakawa. An sake rufe filin jirgin sama na Dubai bayan wani harin jirgin sama mara matuƙi da aka kai da ya tayar da wuta a kusa da filin. A Najeriya, bayanai na ci gaba da fitowa dangane da harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan wasu jami'an tsaro da kuma na sa kai a jihar Filato a ranar Juma'a.
Jami'an tsaro dai, musamman ma su sojoji, an kashe mutane da suka kai 12, a ciki ma har da manyan soji guda biyu da kuma 'yan banga takwas. Amma su jami'an tsaro, bayanan da muka samu, su ma sun yi galba sosai akan su 'yan ta'adda.
To har yau a Najeriya, jam'iyyar hamayya ta ADC ta tsayar da ranar gudanar da babban taronta na ƙasa, sai dai anya ba za ta yi tufka ko ta warware ba ganin yadda ake dambarwar shugabanci da wani sashe a cikinta.
Kwanan nan akan abin da ya faru a jam'iyyar PDP, an gaya musu cewa rikicin cikin gida na jam'iyya ce, ita ba ta yanke hukunci, su je su koma fafanta kansu. Da haka duk wani dan ko wani mutum da yake cikin mu da yake bandare ya ce zai je ya kara shiriri ta ce bata lokaci ne, in ma wasu ne suke ɗaukar nauyin shi domin ya yi, su ma kawai dai suna bata kansu lokaci ne.
To madalla. Muna tafa da waɗannan da ma wasu, sannan kuma za a ji yadda matasa a jihar Kano ke ɓarje gumunsu a wannan lokaci na azumin Ramadana da wasan ƙwallon ƙafa, duk da yadda ake ganin ba lokaci ne da ake yi na kazar-kazar ba. Sunana Muhammad Annur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce yana tattaunawa da ƙasashe da dama akan yadda za su taimaka a karɓe iko da mashigin Hormuz yayin da yaƙin da yake da Iran ke ci gaba da girgiza tattalin arzikin duniya. Da yake magana a cikin jirginsa na shugaban ƙasa Air Force One, Mr. Trump ya ƙara neman sauran ƙasashe da su tallafa wajen tabbatar da ganin ana iya shigewa da mai da iskar gas ta wannan mashigi mai muhimmanci na teku da Iran ta datse. Tun da farko a wata tattaunawa da jaridar Financial Times, shugaban na Amurka ya yi gargaɗin cewa NATO za ta fuskanci mummunar makoma in har ƙasashen ƙungiyar tsaron suka ƙi taimakawa Amurka.
Donald Trump said the US had been very sweet with NATO.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya ce Amurka ta daɗaɗa a ƙasashen NATO sosai akan Ukraine, don haka a yanzu su ma sai su mayar mata da biki da irin wannan taimako. Haka kuma Trump ɗin ya yi barazanar jinkirta ziyarar da yake shirin kaiwa China har sai Beijing ɗin ta taimaka da nata taimakon. Tuni dai Japan da Austria da Australia suka fito fili suka ce ba za su aika da taimakon sojin ruwa ba. Farashin mai ya sake tashi a duniya bayan ƙarshen makon nan. Japan ta fitar da ɗimbin man da take ajiye da shi ta fara fitar da ɗimbin man da take ajiye da shi bisa raɗin kanta domin ta taimaka wajen rage damuwar da ake nunawa kan ƙarancin man da yaƙin Iran ya haddasa. Japan ɗin ta yi haka ne tun ma kafin fara gudanar da shirin haɗin gwiwa da aka tsara yi na fitar da man da ƙasashe mambobin hukumar makamashi ta duniya suke da shi, ƙasashen da suka haɗa da ita Japan ɗin. Ƙasar ta dogara ne wato da mai da man yake Ƙasar ta dogara ne sosai a kan yankin Gabas ta Tsakiya wajen samun mai, kuma ta tara ɗimbin man, wato yana ɗaya daga cikin waɗanda aka fi tarawa a duniya tun bayan da ƙasar ta shiga halin ƙaƙanika na ƙarancin man a duniya da aka shiga a shekarun 1970 sakamakon dambarwar siyasar Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatan jirgin ruwan nan na Thailand wanda harin makami mai linzami na Iran ya fada masa a makon da ya gabata ya kuma kama da wuta a mashigin Hormuz su 20 sun isa Thailand din. Akwai wasu mutum uku da ba a gansu ba har yanzu a cikin ma'aikatan, kuma an yi amanna harin ya ritsa da su a cikin jirgin na dakon mai mai suna Mayuri Nuri wanda aka fice aka bar shi bayan da harin da aka kai harin.
Theirs was one of more than a dozen commercial vessels to be attacked by Iran after.
Wakilin BBC ya ce jirgin suna ɗaya daga cikin sama da gwamman jiragen ruwa na kasuwanci da Iran ta kai wa hari bayan da ta yi gargaɗin cewa za ta datse mashigin na Hormuz. Gwamnatin Thailand dai ta gabatar da korafinta ga Iran ɗin akan harin, ta kuma buƙaci taimakonta wajen ceto ragowar ma'aikatan jirgin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC.
An bayar da rahoton fashewa da tashin hayaki a faɗin babban birnin Iran, Tehran, yayin da Isra'ila ta ce tana faɗaɗa hare-haren da take kaiwa. Ita ma Iran ɗin, wato hare-haren ramo gayya da take kaiwa na ci gaba da shafar yankin, inda aka sake rufe filin jirgin sama na Dubai bayan wani harin jirgin sama mara matuki da aka kai da ya tayar da wuta a wani tankin mai da ke kusa da filin. Can ma a Iraƙi jami'ai sun tabbatar da raunata mutum biyar a wani harin roka da aka kai filin jirgin sama na Baghdad, inda ofishin jakadancin Amurka yake. Shugaba Trump na Amurka dai ya sake cewa ana tattaunawa da jami'an Iran, to amma kuma ministan harkokin wajen Iran ya musanta hakan tun da farko. Gwamnatin Australia ta tabbatar da cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafa, wato 'yar wasan ƙwallon ƙafa ta biyar ta tawagar Iran ta janye buƙatar ta neman mafaka kuma ta bar ƙasar. Gwamnatin Iran dai ta ayyana tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Iran ɗin a matsayin maciya amana bayan da 'yan wasan suka kirera taken ƙasar ta Iran kafin buga wasa a gasar cin kofin ƙasashen Asiya a Australia. Da farko da 'yan wasan bakwai ne suka nemi mafaka. Duk da cewa a hukumance ba a bayyana sunan 'yar wasan ta biyar ba da ta sauya shawara a yanzu, amma masu raji da kuma kafofin yada labarai na gwamnatin Iran sun ce wadda ta janye buƙatar a yanzu ita ce kyaftin ɗin tawagar, Ara Gambari. Wannan dai na nufin yanzu 'yan tawagar ƙwallon biyu ne suka rage a Australia a ƙarƙashin bizar jin kai da ƙasar ta ba su. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda aka ji a labaran duniya, Donald Trump dai ya gargaɗi ga ƙungiyar ƙasashen tsaro ta NATO idan har ta ƙi taimakon Amurka kan mashigin Hormuz da Iran ta yi wa shinge. Shugaban na Amurka ya ce yana tattauna da ƙasashe da dama domin taimakawa wajen ƙwace iko da mashigin na Hormuz a daidai lokacin da yakinsa da Iran ke ci gaba da illa ga tattalin arzikin duniya. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wata hira da jaridar Financial Times ta yi da shi, Donald Trump ya yi barazana ga ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ya ce za ta fuskanci mummunar makoma. Ya ce Amurka ta taimaka wa Ukraine a yakinta da Rasha, don haka yana tsammanin taimakon ƙasashen Turai kan babban hanyar ruwa ta Hormuz da Iran ta toshe. Mr. Trump ya ce China da ƙasashen Turai da dama sun fi dogaro fiye da Amurka kan man da ke fitowa daga yankin tekun Fasha. Ya ce waɗanda suka fi amfana da mashigar ne ya kamata su taimaka domin tabbatar da wani mugun abu bai faru a can ba. Rufe babbar hanyar ruwan da ke jigilar ɗanyen mai ya haifar da tsadar farashinsa a kasuwar duniya. Trump ya shaida manema labarai cewa Amurka na tattaunawa da kusan ƙasashe bakwai domin neman taimakon su sa hannu wajen ceto mashigar ta Hormuz. Mr. Trump kuma ya ce zai jinkirta tattaunawar da zai yi da shugaban China Xi Jinping, yayin da yake matsin lamba ga taimakon China domin buɗe mashigar. Tun dai ƙasashen Japan da Australia suka ce ba za su tura sojojinsu na ruwa ba. Babu tabbas dai game da tsawon lokacin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran zai ɗauka, da kuma tasirin da zai yi ga kasuwar mai a duniya, inda yanzu farashin ɗanyen mai ya haura $100 kan duk ganga.
Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda bayanai ke ci gaba da fitowa dangane da harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan wasu jami'an tsaro da kuma na sa kai na vigilante a jihar Filato. Ƙungiyar ci gaban al'ummar Kano da ke jihar ta ce kimanin jami'an tsaron na sa kai da na vigilantin kusan 20 sun halaka a harin da 'yan bindiga suka kai ranar Juma'a. Sai dai har yanzu, wato har kawo yanzu, hukumomi a jihar ta Filato ba su kai ga cewa komai ba akan al'amarin. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙungiyar ci gaban al'ummar yankin ƙaramar hukumar ta Kanam da ke jihar ta Filato ta ce 'yan bindigar dai sun kai hari ne kan jami'an tsaron na soji da kuma 'yan bijilanti a lokacin da suke aikinsu na ziyartar wasu daga cikin garuruwa da ke yankin ƙaramar hukumar, inda suka yi musu kwanton ɓauna. Shehu Kanam shine sakataren ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Jami'an tsaro da haɗin kan 'yan banga sun fito ne zagawa domin jan hankali wa al'umma kada a riƙa sai da mai da sauran al'amura wa wasu wa'innan bandit ɗin. Wanda suka fara daga garin Garga, suka shiga Kyaram, suka shiga Dungur, suka shiga Gyambau, yayin da za su shiga Wanka. To a nan ne a sai ba su san me ke tafiya ba, an riga watakilan sai suka yi musu kwantan ɓauna. To a nan ne fa aka yi ba ta kashi sosai.
Kamar mutum nawa kenan aka halaka?
Labarin da muka samu, jami'an tsaro dai musamman ma su sojoji, an kashe mutane da suka kai 12 a ciki ma har da manyan soji guda biyu da kuma 'yan banga takwas. Amma su Jami'an tsaro, bayanan da muka samu, su ma sun yi galba sosai akan su 'yan ta'adda ɗin, amma da yake a wannan yanki ɗin babu wanda ya isa ya shiga wannan yanki a lokacin da wannan abun ya faru. Babu alkaluma da yake tabbatar da yawan su 'yan ta'adda da aka iya kashewa. An samu reinforcement na jami'an tsaro da suka shigo, wannan shi ya kai ga har kaga aka iya samun nasarar gawawwaki da aka samu na ɓangaren su security da ma su 'yan banga.
Akwai mutane da aka tafi da su ko kuma waɗanda suka jikkata a yayin harin?
Akwai mutane da suka jikkata, amma ba mu da cikakken alƙaluma nan nawa suke yanzu dai a kuma nawa suke a ƙasa yanzu. Tun uku waɗanda aka jikkata suka Allah ya musu rasuwa a nan dangi, aka yi musu zana'ida a kwana 2 kenan da ya wuce.
Haka kuma sakataren ƙungiyar ci gaban al'ummar yankin ƙaramar hukumar ta Kanam, Shehu Kanam, ya ce bayan da 'yan bindigar suka halaka jami'an tsaron, sun kai hari garin Kyaram inda suka sace kayayyaki tare da tafiya da shanu masu yawa.
Da suka gama abin da suka yi a nan Wanka, suka shiga Gyambo, sai suka shiga Kyaram. Duk shago da suka samu sun fasa, sun ɗibe komai da ke ciki, sun ɗibe babura, sun kwashe shanukan kusan gaba ɗayan ƙauyen da suka gani. Duk gunda suka ga bayan gida da akwai shanu haka suka kore su suka tafi da su.
Zuwa na hali ake ciki a yankin gaba ɗaya?
Har yanzu ana zaman ɗarɗar saboda mutanen nan za su iya sake dawowa, tunda sun san yanzu babu ma jami'an tsaro da suke on ground balle su iya tunkaran su. Muna kira ga ainihin gwamnatin tarayya da na jiha da na ƙaramar hukuma su ji tsoron Allah, su san cewa wa'innan mutanen fa al'umma ne da suke ƙarƙashin su. So muna ganin gwamnati in ta yi yunkuri da gaske za ta iya magance wannan matsala ɗin lokaci guda kuma bai ɗaya, insha Allah.
Sai dai duk ƙoƙarin da ne don jin ta bakin hukumomin tsaro, musamman ma mai magana da yawan kwatar tsaron Najeriya, Major Janar Sama'ila Uba, da kakakin 'yan sandan jihar SP Alfred Albo, duk da kiran waya da kuma gajeren sako da na aike musu, amma sai dai har ka lokacin haɗa wannan rahoto ba su kai gada da amsa gajeren saƙon ko kuma kiran wayar da ne musu ba. Ko a ranar 26 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2026, sai da hukumomin Najeriya suka ce an halaka kusan mutum 25 a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai birnin Madagali da Hong a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda daga batun tsaro za mu shiga na siyasa, inda jam'iyyar hamayya ta ADC ta tsayar da ranar 14 watan Afrilun mai kama domin gudanar da babban taronta na ƙasa, yayin da za ta soma da taron mazaɓu daga ranar 7 ga wata. Jam'iyyar ta bayyana cewa matakin na daga cikin tsare-tsarenta na samar da sababbin shugabanni a matakin jihohi zuwa ƙananan hukumomi. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin alamun rikici a jam'iyyar, ciki har da na shugabanci da ya kai ga zuwa kotu. Faisal Kabir da ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar, ya yi wa Zubair Ahmad ƙarin bayani game da shirin gudanar da taron.
Za mu fara wannan taron ne ranar 7 ga wata, inda za a zaɓi shugabanni na akwatuna da kuma na mazaɓu. Ranar 9 ga wata kuma za a zaɓi shugabanni na ƙananan hukumomi da kuma mutum ɗaiɗe daga kowace ƙaramar hukuma wanda za su zama su ne delegate a taro da ba a yi na ƙasa. Sai kuma babban taron wanda ba mu yi, wanda shine wanda ake kira convention. So wannan taro wanda ba mu yi ranar 14 ga wata shine taro na ƙasa gabaki ɗaya domin tabbatar da wannan shugabanci da muke kana yanzu.
Akwai shari'a game da makomar shugabancin wannan jam'iyya ta ADC wadda ke gaban kotu. Shin kuna ganin kamar kotu ba za ta iya rusa wannan taro da za ku gudanar ba idan har ba a kai ƙarshen wannan shari'a ba?
Babu cikas ɗin komi. Idan ka duba abubuwan da suka faru a kan shari'u da aka yi na kotun koli, ta tabbatar da cewa kotu ba ta da hurumi akan shiga abin da ya shafi shugabanci na jam'iyya. Ita jam'iyya ce take da hurumi, inda kwanan nan ma idan baka tuno ko da Juma'a da ta wuce akwai wani tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC da ya ƙarar jam'iyyar domin ganin cewa an rushe wannan shugabancin, bai da ci ba ka ce mara ya koma shugabanci na jam'iyya ce ita take da damar yanke hukuncin ya shugabancin ta zai kasance. Idan baka tuna kwanan nan akan abin da ya faru a jam'iyyar PDP, an gaya musu cewa rikicin cikin gida na jam'iyya ce ita ba ta yanke hukunci su je su koma fafanta kansu. Da haka duk wani dan ko wani mutum da yake cikin mu da yake bandare ya ce zai je ya kara, wannan ba shi da shiriri ta ce ɓata lokaci ne. In ma wasu ne suke ɗaukar nauyin shi domin ya yi, su ma kawai dai suna ɓata kansu lokaci ne.
Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi ko fata na ganin cewa wannan jam'iyya taku ta kai gaci?
Kowa ya sani talakawan Najeriya a cikin shekara 3 nan da wani abu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba su amfani komai ba in ba azabar talauci, yunwa, rashin tsaro, rashin aikin yi ba. So don haka wannan shine babban ƙwarin gwiwar mu. Talaka sun gamsu cewa mu ne kaɗai abin da ya rage musu wanda ba su cece su daga halin da suke ciki. Shi yasa gwamnatin kullum a tsorace take domin.
Mun ta san bata kyautata na talakawa ba, talakawa sun shirya kawo ƙarshenta.
Akwai masu ganin cewa waɗannan rikice-rikice da jam'iyyar kuke fuskanta kamar rikici ne na cikin gida.
Cikin jam'iyyar mu babu rigima cikin gida ko guda ɗaya, domin idan ka lura mutane ne ma mabambanta ra'ayi daga wajeje daban suka amince suka dunkule suka kafa wannan jam'iyya. Kowa ya sani APC ba ta ƙaunar ta tinkari zaɓe da kowace iriyar jam'iyya. Ta yi dukkan abin da za ta yi domin rufe dukkanin jam'iyyu. Mu kaɗai ne muka rage mata, mu kaɗai ne muka gagare ta. To wannan yasa mu take ta bin wasu hanyoyi mu ma domin ganin cewa ta rufa mu, hanyoyin kai mana hari domin a sa tsoro a zuciyar mutane, hanyoyin yaɗa labarai wanda ba su da inganci akan mu domin mutane kar su shiga cikin jam'iyyar mu, yin amfani da wasu wakilan su wanda suke wasu jam'iyyu domin ganin cewa jam'iyyar tamu bata yi nasara ba.
Kuna yawan zargin jam'iyya mai mulki da kasawa, wace rawa kuke ganin za ku ita kafe da ita?
Kamar yadda na sha faɗa maka, za mu zo da tsarin da cewa jam'iyya ce kaɗai take da alhaki ta fidda jadawali yadda za ta gudanar da mulki, kuma wannan tsarin wanda ba mu yi shi mai taken suna Orange Book, za mu raba shi ne ga dukkanin wanda suke takara tun daga kan shugaban ƙasa kan takarar kansila. Mu a jam'iyyar mu abu ɗaya ne. Idan muka ce wutan NEPA muka sa a gaba, to kowace jiha wutan NEPA ce. Idan ilimi ne, ilimi aka sa a gaba. Idan lafiya ne, lafiya ne. Idan tsaro ne, tsaro aka sa. Ba zai yi wani mutum guda ɗaya je rubuto wani abu ba sai abin da jam'iyya ta tsara. Da haka kaga ina ga a dukkanin jam'iyyun Najeriya tun da aka fara siyasa ba a taɓa zuwa da irin wannan tsarin ba.
Faisal Kabir kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Kandi da ke jihar Jigawa a Najeriya, kuma haka yake a Kandi da ke jamhuriyar Benin. Ana tare ne da sashen Hausa na BBC. A farkon shirin an ji cewa shugaba Trump ta Amurka ya faɗaɗa kiransa na neman ƙasashe su taimaka ƙwace iko da mashigin Hormuz da Iran ta datse. To a duk lokacin watan Ramadan ana ƙirƙirar wasu abubuwa da ake da ke da armashi da nishaɗi kafin ko kuma bayan an sha ruwa. Ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa ya haɗa wato sun haɗa da shirya gasar ƙwallon ƙafa da ake kira Ramadan Cup a duk shekara tsakanin matasa wadda ake a sassa daban-daban a Najeriya, musamman a jihar Kano. Ga rahoton da Muhammad Abdu ya haɗa mana.
Gasar ta zama wata hanya da matasa ke haɗuwa domin nuna ƙwarewarsu a wasan ƙwallon ƙafa tare da ƙarfafa zumunci da haɗin kai a tsakanin al'umma. Ramadan Cup ba sabon abu ba ne a jihar Kano. Shekaru da dama kenan ana shirya wasannin a unguwanni da filaye, musamman bayan an sha ruwa da daddare, amma wasu da yammaci suke yin gasar. To sai dai wacce ake gudanarwa Tudun Murtala a karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano a Najeriya ta bambanta da sauran, domin tana da kamfanoni da dama da suke ɗaukar nauyi, har da wasu 'yan wasa biyu na garin da yanzu haka suke Turai da suke taka leda. Zaradina Adamu da aka fi sani da Dini Captain shine sakataren Tudun Murtala Ramadan Cup na bana. Ya yi wa BBC ƙarin bayani kan makasudin shirya wasannin, kuma karo na huɗu kenan a kakan nan.
Muna da matasa 'yan ƙwallo, musamman suna zuwa waje su bal kamar Lagos, Kaduna, Abuja. In suka dawo hutu na azumi shine muke haɗa wannan wasan, saboda ya zama mun samu haɗin kai tsakanin wannan 'yan bal ɗin namu, sannan matasa suna zuwa kallon bal yadda ya kamata, mu samu haɗin kai tsakanin matasa masu buga bal da matasa masu kallon bal.
Yawancin wasu wurare da na ga ana da daddare suke, ku me yasa kuka zaɓi yin bal ɗin nan da yammaci?
Da yammaci mun fi samun 'yan kallo, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, fili da ake yin bal da daddare wanda ake ce masa seven aside ya yi mana karanci a wannan area tamu. Shi yasa muke yin wannan da yamma, sannan muna samun 'yan kallo, sannan musamman lokacin azumin da ake yin wannan gasa 'yan kallo suna zuwa ne saboda yawanci ba a zuwa kasuwa ana hutu, sannan ana fitowa sosai saboda a kalli bal ɗin. Shine dalilin da yasa muke yin wannan bal ɗin da yamma.
Sau da yawa ƙungiyoyi da ke shiga gasar na wakiltar unguwanni ko matasa, kuma wasannin kan gudana ne a filayen unguwanni inda dubban magoya baya ke taruwa domin kallon gasar. Wasu wuraren kyauta ake kallo, amma wadda ake gudanarwa a filin firamare na Tudun Murtala ana biyan kuɗi kafin ka kalli gasar. Kuma sun yi haka ne domin gyaran dukkan abin da aka lalata a makarantar firamare da ɗaukar ɗawainiyar masu kula da filaye da tsaro da kuma sauransu. Ana buga gasar ziri ɗaya kwale kuma da ƙungiya 32 aka fara, kenan a kullum sai an cire ɗaya a kowace rana, kuma minti 30 30 a kowane falle, a huta minti 10. Kenan ana take leda 5 na yammaci daidai da agogon Najeriya da Nijar, a karkare 6 da minti 10 kowa ya je buɗe baki. Dini Captain ya ce da suka fara gasar kamar ba za ta je ko ina ba, yanzu yana ganin ba su da tsara a fannin gasar Ramadan Cup a wannan lokacin.
Da ba mu da sponsors, ƙwaya ɗaya ne.
Amma yanzu wasu sun shigo, sai aka ga in mutum ya zo ya zama gwarzon ɗan wasa, za ga an jera mai riguna, an ɗaga riga ƙwaya takwas, an ɗaga lemo, an ɗaga kuɗi. Akwai wanda yanzu in aka tada daga wasa, in yaron da aka bashi gwarzon ɗan wasa ya mai, za ga ya zo ya dunkulo kuɗi ya bashi. To shi yasa gasar tamu ta yi nisa, ba zan iya kwatanta ta ba, musamman ina sa rai shekara mai zuwa man Allah ya kai.
A gasar ta Tudun Murtala suna da alƙalansu da ke busa wasa da jami'an tsaro da masu kula da fili da suke saka kaya da ka kalle su zaka tantance irin aikinsu. Haka kuma ana zaɓar fitaccen ɗan ƙwallo a kowane wasa, inda suka raba takardu a fili da 'yan kallo da kansu za su fitar da wanda ya fi taka rawar gani domin a karrama shi. A wasan da ƙungiyar Suleiman Shehu ta doke Valencia 3-1, Ahmed Aliyu Kasim shine ɗan wasan da ya fi taka leda, wanda shine ya ci ƙwallo biyu a karawar da kuma aka karrama.
Ina taya 'yan wasan ƙungiyarmu yadda suka jajirce har muka kai ga ƙarshen wasan, duba da yanayi na rana da ake yi kuma ga azumi a bakinmu.
To ya ka ji da aka ce kai ne fitaccen ɗan wasa a wannan karawa da aka yi?
Gaskiya na ji daɗi sosai a raina, kuma ina ƙara godewa Allah. Ina yi wa ƙungiya ta fatan nasara a wasanni na gaba, saboda ina so mu lashe wannan kofin.
Da yake ranar sallah za a buga wasan ƙarshe da bayar da kyaututtuka da yawa. Kenan ba za a rasa ƙalubale ba a wasannin da ake kawo yanzu da ake cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi.
'Yan kallo suna ba mu haɗin kai, masu kulablika suna ba da haɗin kai, amma ba a iya rasa ƙalubale can da can, saboda an zo gasa ta kwata final, kowa baya son a cire shi, kowa wannan kyaututtukan yake hange. To amma mun nuna musu cewa ita bal ba faɗa ba ce. Kawai mun zo abu ne saboda sada zumunci da danƙon zumunci tsakanin matasa. Shi yasa amma duk wanda aka ce za ga yayi fishi, amma mun kwanta mai da hankali, mun gaya mai gobe ma za a dawo, sai ka ga yayi sanyi insha Allah.
'Yan kallo kan cika filin domin goyon bayan ƙungiyoyinsu da yake abu ne na mai rabo, wasu kan shiga Ramadan Cup da ƙwararrun 'yan wasa da ke buga tun daga ƙananan gasar Najeriya har zuwa mai daraja ta ɗaya. Makarantar firamarin Tudun Murtala kan cika makil da 'yan kallo matasa da magidanta a kowane yammaci don kashe kwarkwatar ido a Ramadan Cup da ake gudanarwa. Hakan yasa na shiga cikin 'yan kallo don jin ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin wasannin. Bari kuma na fara da ra'ayin Shamsu Dan Juma.
Gaskiya yana buguwa sosai yadda ya kamata. Dan idan nake kallon Ramadan Cup a wani wajen baya buguwa kawai na Tudun Murtala ke buguwa. Saboda wannan shekara ya zo da abubuwa masu kyau, masu nishaɗantarwa da kullum ma in ban zo wajen nan ba bana jin daɗi. Kullum na so nan ga na zo nan na bar nan wajen lokacin shan ruwa kawai, saboda abun yana tafiya yadda ya kamata.
Kamar me da me kenan?
Eh, kamar yadda ake buga link, ana buga shi ƙwarai, kuma link touch ne, kuma sannan an sa team masu kyau, kuma sannan yadda ake karama dan bal in ya samu gwarzon wasa a ciki, abubuwan da ake bashi gaskiya da yawa abun suna ɗaukan hankalin mutane da yawa.
Sunana Biliya Rabiu Salisu, wanda aka fi sani da Bi Fitaci. Muna farin ciki da Allah ya kama wannan shekarar ake buga wannan Ramadan Cup din a cikin unguwarmu. Muna jin daɗi kuma ba a rigima, ana buga link yadda ya kamata. Gashi ne yana nishaɗantar da kowa, kowa yana zuwa yana farin ciki, a tashi a yi wasa lafiya, a tashi lafiya.
Sunana Umar Jibrin Mustapha, wanda aka fi sani da Umar Arfat. Gaskiya wannan Ramadan Cup da ake bugawa a nan Tudun Murtala abu ne wanda yake kayatarwa kuma yana sa da zumunci sosai. Muna godiya da shugabannin da suka tsaya don wannan abin ya zo ya tafi yadda ya kamata.
Me yake burge ka wannan wasan da?
Gaskiya abin da yake burge ni yadda ake zuwa a buga shi kuma a tashi ba hayaniya, kamar yadda wasu guraren za ga an zo an fara kuma ba a iya cimmawa. Za ga matasa an fara faɗa, an yi rikici, an daina ma. Amma yanzu wannan gashi an kawo zuwa wani lokaci lafiya kalau, ba wani tashin hankali, ba komai.
Sunana Coach Jerry, ana kira na CJ. Alhamdulillah, na farko wasa tana buguwa. Na biyu kuma alhamdulillah, so far so good, ba samu injury ko ɗaya ba. So the game is going well, alhamdulillah.
Ko akwai wani abu da ke burge ka wannan wasan da ake?
Abin da ya fi burge ni shine da intensity da zafin da yaran suke sawa a cikin azumi. Ba su ma duba cewa a lokacin azumi suke, suna bugawa kamar normal. Gaskiya wannan yana ban shawara gaskiya.
Motsa jiki a lokacin azumi abu ne mai kyau ga lafiyar jiki, sai dai ana son mutum ya yi sahur da abubuwan da za su ba shi kuzari da kuma wanda zai dawo masa da karsashi da zara an sha ruwa. Hassana Ali Sharife masaniyar kimiyya da lafiyar abinci ce daga asibitin ƙwararru na Murtala da ke jihar Kano, Najeriya.
In mutum yana son motsa jiki lokacin azumi, to zai zamana lokacin buɗe baki da lokacin sahur zai saita abin da yake ci. Kamar misali, idan za a buɗe baki, a tabbatar ana buɗe baki da abu mai ɗumi, musamman kunu yana da matuƙar alfanu da wa'innan samfuran dai duk wani abu mai dussa, abu mai sanyin nan da abubuwa da muke lafkawa a cikinmu.
Ba shi da alfanu, da su ganye-ganyen shayi kala-kala, a'a. Zai zamana mutum irin su na'ana'an nan, su kirfa, su kanumfari, duk suna da matuƙar alfanu. Cloves yana da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam sosai. Daga buɗe baki zuwa sahur mutum ya yawaita shan ruwa. Irin su tuwo da muke rainawa, da su miyar daddawa, miyar wake, miyoyinmu na gargajiya, ganyayyakinmu, zogale, rama, ingidido, tsibiri, dinkim, duk suna da matuƙar alfanu ga jikin ɗan adam. To duk wanda yana son ya dinga yawaita motsa jiki a azumin watan Ramadan, to zai zamana yana saita abincin shi, ya san ma me zai ci, ba komai a zuba ba. Duk a saita abincin da za a ci, a bar su maiƙo da su zaƙi da su abubuwa haka, abubuwa masu gina jiki, masu saka kuzari da masu ƙara ƙarfi na jiki wanda yake natural. To zai taimaka masa yayin da in ya zo motsa jiki, wannan ruwan da yake fitarwa ba zai galabaita ba lokacin zuwa buɗe baki. Sannan kuma motsa jikin a san yadda za a yi, sabida ba kamar baki buɗe ba. Matsalar motsa jiki shi yana ba da matsala idan ya yawa, saboda za a iya samun matsala ta dehydration. Amma in aka san yadda za a motsa sauwa sauwa kan jiki ya galabaita, to wannan yana da matuƙar alfanu.
Gasar Ramadan Cup ta zama wata babbar dama ga matasa, tana taimakawa wajen ƙarfafa zumunci a tsakaninsu. Unguwanni na haɗuwa domin kallon wasanni, suna kuma goyon bayan ƙungiyoyinsu cikin lumana.